Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharaɗi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV? Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a Sabuwar Gandu, Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu, insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba, ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Hijabi. Kaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum rabo, ba wai ba. Rabonka ya tsaga, ba mai hana ka. Hijab.
Hajiya, ina so ki sani, babu wanda yake nuna min soyayya in ba ke ba. Ke kaɗai ce kike so na a matsayinki na mahaifiyata. Amma kowa ganina yake a banza saboda bani da komai. Ko da na yi magana a cikin dangi, magana ta ba komai ba ce, ba a ɗaukanta da muhimmanci, ba a ɗaukanta da muhimmanci saboda bani da abin duniya. Hajiya, ina so ki bani dama. Zan fita zan nemi arziki ko ta halin ƙaƙa.
Subhanallahi, subhanallahi. Wannan wace irin kalma ce? Wace irin kalma ce wannan? Shi rashi hauka ne? Talauci hauka ne? Shikenan sai ka rufe ido ka shafa idanunka toka ka dinga neman ka shiga wani layi na daban, ka bar hanyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka ce ko ta halin kaka, ko ta halin kaka fa komai za ka iya yi kenan. To ba da ni ba. Wannan kalaman naka ka gyara su. Wannan ba furuci ba ne mai kyau. Yau ka miƙa wa Allah lamarinka. Allah kuma yana tare da kai, yana kuma sane da kai, babu mantuwa a cikin tsarin Allah.
Ba don komai zan nemi wannan arzikin ba. Zan nema ne domin na yi ƙima da daraja a idon mutanen duniya. Ni ma a ɗauke ni a matsayin bil'adama.
Amma yanzu mutane ba sa ganina da wata ƙima ko daraja.
To kima da kake nema ka yi kuɗi ka kima, akwai kuɗin da za ka yi ka zama baka da kima a idanun mutane. Mutane nawa ne ga su nan suke da kuɗin ba su da kima. Kuma arzikinka ƙwaya ɗaya ba za ka rage shi ba a duniya sai ka karɓe shi. Don me bawa zai damu kansa? A'a. Wani rabon kana zaune kana kwance a gadonka a ƙuryar ɗaki zai zo ya same ka. Wani rabon kuma sai ka taka ka je ka samo shi. Wannan ba zan hana ba. Ban san abin da Allah ya ɓoye ba. Amma zancen ko ta halin kaka ba na so kan in ƙara ji. Yawwa.
Fita za ka yi ne? Dan Allah magana nake yi, fita za ka yi ne? Dan girman Allah, ka taimaka, ka tausaya wa rayuwata kai mun magana. Wallahi tallahi rashin magana nan taka ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. Tun jiya nake yi maka magana amma ka kasa buɗe baki ka ce min uffa. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka tausaya min kai mun magana. Ko da so ɗaya ne kai mun magana, ka buɗe baki ka ce min wani abu. Wallahi jiya ban yi bacci ba saboda rashin maganarka.
Abin da na daɗe ina nema ban samu ba. To lokaci yayi da zan same shi. Na tabbata a wannan karan ba ke ba, danginki da wanda ya shafe ki sai ya samu wadata kuma ya samu jin daɗin rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi na san kai dai baka san darajar girman Allah da manzansa ba. Dan da ka san darajar girman Allah da manzansa da ka rabu da ni na zauna da mijina lafiya. Wai anya mako kai dan sunna ne kuwa?
Ke? Dakata.
Bara ka ji. Na shaida kuma duniya ma ta shaida. Da shi ne da tuni ya riga ya rabu da ni dan girman Allah. Ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka fita daga cikin sabgata.
To wallahi sai na shiga na fita. Wallahi sai na raba ki da mijin da kike takama da shi. Ba dai kin faɗa min ni ba ɗan sunna ba ne ba? To ni ɗan sunna ne. Duniya ma ta san da haka. Domin kowa ya san uwata ya san ubana. Kuma mutane suka taru ranar Juma'a suka shaida da ɗaurin aurensu. Amma tunda kika faɗa min kalamai mafi muni a cikin kalmomi, to wallahi sai na shiga na fita. Na raba ki da farin cikin da kike takama da shi.
Wai me kake so ne don Allah a gare ni?
Ki rabu da mijinki.
Idan na rabu da mijina, to kai aure na za ka yi?
A'a, ina so mu yi rayuwa tare da ke ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya rayuwarka da haka ne?
A haka na tsara zan yi rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin musiba.
Ina so ki sani, da wuyar rayuwarki ta dawo kaina, matsawar ba zan kula da haƙƙoƙinki ba, to babu makawa. Zamana da ni da ke ba shi da wani amfani a gare ni ko a gare ki. Matsawar ba zan iya baki kulawa ba, to aurena da ni da ke ba shi da wani amfani. Abin da nake so da ke, rabuwa za mu yi da ni da ke. Rabuwa na ki je ki samu mijin da ya dace ki aura. Ni kuma na ci gaba da rayuwa ina jiran abin da zai same ni.
Zan zauna da kai a haka. Zan jurewa akwai ko babu. Kuma zan yi koyi da matan sahabbai. Zan zauna da kai domin mu rayu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda girmanta.
Ina so ki sani damar da take hannuna a lokacin da kafin mu yi aure da ke a yanzu babu ita. A halin da muke ciki, mun haɗu da shugabanni marasa adalci da rashin tausayin al'umma. Duk arzikin da muke taƙama da shi a wannan ƙasar, shugabannin da suke mulkanmu sun kwashe shi tas, sun mallaka wa kansu da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwan matansu. Sun bar mu a cikin hali na ƙaƙa na kayi da talauci da koma baya da wannan ƙasa tamu muka tsinci kanmu a ciki. Mun kasa ganewa.
Ina so ka sani, al'ummar ce ba ta da kirki, shi yasa Allah ya ba mu shugabanni daidai da halayenmu. Don haka ina so ka sani, duk wuya duk rintsi, zan kasance tare da kai a matsayinka na mijina, ni kuma a matsayin matarka.
Aisha kenan, mai babban suna. Ba kya tsoron yunwa ta zama sanadiyyar ajalinki?
Ba na jin tsoron yunwa ta kashe ni, in dai za mu rayu sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu daure wa yunwar duniya, saboda na tabbatar ranar lahira Allah zai sanya mana hijabi a ranar da kowa yake tsaye tsirara a gaban shi. Sannan kuma zai dawwamar da mu cikin arziki mai ɗorewa.
Mai babban suna, ni ba zan iya zama babu shi ba. Sai na yi arziki ko ta halin ƙaƙa, sai na nemi abin duniya ko ta wacce hanya, sai na ga na tsira da mutuncina. Matsawar ba ni da abin duniya, to babu mutunci da ƙima da za a kalle ni da shi.
Ruwaida, Ruwaida, Ruwaida.
Wai me kake ta faman bi na ne? Sai faman bi na kake yi ko ka aike ni ne?
Kin san da ake magana kuwa?
Waye kai banda banza?
Karama mata.
Dan ubanka ita nake so.
Ko ma ka zauna marar mutunci. To bari ka jin gaya maka. Gulma da aka bar ta kashi ta ci. So kake ba barka ka je ka ɗebo mana wanda ba mu san asalin su ba, ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba.
Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa, musamman a shekarar 2024, tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani ƙatatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku, musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida!
Wai ke wace iri daƙiƙiya ce ke? Wallahi, tallahi, daga yau idan naji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba, wallahi sai na sa mata.
Jamilu, me yasa baka da tunani?
Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai, na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake, sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida, ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba, domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida!
Ina ina ne wai?
Kai da Allah dakata.
An buga kuma an fafata, an yi jumurɗu kuma an yi turka-turka, duk dai akan soyayya, domin ita ɓangarenta tana da ciwo kuma tana da tsafi, wanda ya iya juriya tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida!
Ina gaya ma cewa nema mata, kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum. Kana dakatar da ni, yaushe ma na fara magana kana magana?
In dai na ga muku iya gaskiya ta wuni gaskiya. To.
Mashirin shirin Muhammad Usman Babson, waɗanda suka bada umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Yayi mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwaida!